Fina-finai masu dogon zango da suke zuwa a kowane mako. Alaƙa ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Manyan Mata a ranar Lahadi da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Garwashi a duk ranar Litinin da misalin ƙarfe 9 na dare. Da kuma fina-finan ƙetare. Hasken Soyayya a duk ranar Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Duka a tashar Algaita TV, nishaɗin al'umma cikin aminci.
Kayan lefe.
Mafarkin kowace amarya a wannan zamani shine a kama ta lefe na gani na faɗa wanda zai bata kwarjini a ranar bikinta. Amma me zai sa wannan mafarkin ya zama gaskiya? Idan har lefenki baya ɗauke da sarƙoƙi da abin hannu na tashin kai, to tabbas lefenki zai zama bashi da wani armashi. Yanzu tambayar guda ɗaya ce, shin a ina za a iya samun wannan kaya masu ƙayatarwa da kuma firgita hankalin magauta? Amsar guda ɗaya ce, ku zo kamfaninmu na Modish Jewelry Limited. Muna da kayan ado na zamani waɗanda suka hada da stones kamar su zircon, American diamond. Muna da gold plated, wato wadda ake kira da tsoman gwal, sannan muna da kowane irin fashion na ɗan kunne da zobe har ma da abin hannu. A matsayin ki na amarya wacce take so ta fita kunya, ki tabbatar ba a yi miki sadidaiduwa ba. A zo a haɗa miki lefanki a kamfaninmu na Modish. Kuma dangin amarya da ƙawayen amarya, ku tabbatar ba a bar ku a baya ba. Ku zo Modish domin mu fitar da ku kunya.
A ko'ina kuke za ku iya siyan kayanmu mu aika muku har inda kuke. Kawai kuma na magana ta WhatsApp a wannan lambar, ita ce 08061614940. Muna nan a garin Kano, kasuwar Sabon Gari, One by Line, shop number L341, wato shago mai lamba 341. Sai kun zo.
Jiri kusa wani marhaban muke yi.
Me haka?
Allah su da kin san saboda shagalin da aka je gaba ɗaya ban samu bacci ba ne wallahi. Na gaba ɗaya aka je nake.
Firdausi, ango zai zubar mana da mutunci fa.
Ba zai zubar ba. Ina so ki samu min kofi ɗaya na Good Cafe, kofi ɗaya na Amurti yanzu.
A'a, wai me yake faruwa ne? Sound yana tashi amma na ga guri yayi shiru.
Shayin ya fi daɗi in an zuba masa Good Cafe kofi malam. Shayin ya fi daɗi kai an zuba masa Good Cafe kofi malam.
Sweetheart, me kika bana kai saurin watsakar da ni? Gaba ɗaya jina nake kamar zaki.
Kofi ɗaya Good Cafe, kofi ɗaya Amirti su ne sarakunan watsakarwa.
Ku yi aure da mata masu hikima waɗanda za su gabatar muku da Good Cafe da kuma Amirti zuwa gare ku. Hanya mafi sauƙi ta samun kuzari da watsakewa za ku iya samun shi a wajen dilolinmu da shagunanmu da suke faɗin Najeriya.
'Ya'yan itatuwa na da matuƙar alfanu a jikin ɗan adam. Don haka kamfanin Rufaida suka burge ni wajen kawo 'ya'yan itatuwa a sabon samfurin kayan su na Rufaida.
Kwarai kuwa Alhaji, shi yasa kamfanin Rufaida suna matuƙar burge ni. Ba fa su jima da kawo mana Thick and creamy ba. Muna sha muna annishuwa kuma.
Wannan gaskiya ne.
Ai ni momi ba abin da ya fi burge ni a sabon samfurin Rufaida yogurt na Fruit Pieces. Ba wanda na fi so na fi jin daɗin sa kamar wannan 'ya'yan itaciyar strawberry ko kuma wannan coconut.
Ni ko anti na fi son mai kayan itaciyan peach ko kuma chocolate.
Sabon kayan kamfanin Rufaida na Fruit Pieces na nan a kowane shago a faɗin ƙasar nan. Kada a manta, 'ya'yan itatuwa na gina jikin ɗan adam. Ku yi amfani da Fruit Pieces na kamfanin Rufaida.
Fruit Pieces, sababbin kayayyakin kamfanin Rufaida.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya futa zafi, yana da ƙuna wani jaja da zafi. Garwashi ya ƙona ni, ya ƙona ni, ya sani ina kuka.
Garwashi wuta ne. A dinga girmama aure, a dinga kare mutunci aure, a daina ɓacin aure, a dinga kare hakkin aure, a ƙyale matar aure ta yi zama ta na aure. Garwashi, zafi, ƙuna, ina rasa yaya zanayi. Aure sunna ne, aure daraja ne, aure sai haƙuri, ba komai riba ne. Garwashi da zafi, garwashi wuta, wayo garwashi da zafi, garwashi.
Asma'u, me ya kawo ki ofis ɗina?
Na zo ne in gaya maka saƙon zuciyata, ko da hakan zai yi sanadiyar mutuwata ne. Ina shaida maka, na miƙa wuya na gare ka. Kana da damar rayar da ni cikin farin ciki ko kuma akasin haka.
Asma'u, wannan wace irin magana ce ta?
Dakata. Na sa abin da kake so ka faɗa. Kana so ka ce ina magana ne cikin maye? Tabbas ina cikin maye da kuma magagi irin wanda masoya suke wa junansu. Idan har wannan son ya kai kololuwa, wannan shine gaskiyar da bakina ya kasa furtawa a baya. Wanda tuni zuciyata ta riga da ta gaya min shiru ba zai yi amfani.
Asma'u, har yanzu ni ban fahimce ki ba. Ban fahimce ki ba. Zai fi kyau ki tashi ki fice min daga ofis ɗina cikin aminci, saboda ke har yanzu matar wani ce.
Aminci. Aminci shine abin da ya kawo ni gare ka har na sallama kaina a gurinka. Ba ni da wani farashi tsayayye sai wanda ka min da kanka. Ba ni da zaɓin zaman duniya idan ka juya min baya a wannan lokacin. Domin duniya za ta ci gaba da kallon ka a matsayin mai kisan kai da kuma son kansa. Ka bari na faɗi abin da yake raina kafin ruhi na ya bar jikina. Mai yiwuwa hakan zai baka damar tunana a rayuwanka. Tun bayan mutuwar marigayi, zuciyata ba ta da sukuni, amma da zarar na sanya ka a idona sai na ji sanyi. Zatona ka zame min inuwa ne a lokacin tsananin zafi. Amma yanzu na tabbatar da son ka nake yi, ba kuma so na wasa ba.
Asma'u, menene makomar igiyan aurenki da Alhaji Bako?
Ubangijin da ke sama ya tarsasa shi ya sake ni a daren da aka kai ni, kuma ba tare da ya ɗora min idda ba. Wannan shine ya tabbatar min kai ɗin ne, kai ne dai. Ina roƙonka da Allah, kar ka juyar da buƙatata da na nema a gare ka. Ta zo neman aurenka da kaina ne. Saboda kai ɗin ba irin ka a cikin maza. Wannan shine haƙiƙanin zuciyata abin da ta zaɓar makanta.
Asma'u, tashi ki zauna.
Kullum ina wa kaina tambaya, na faɗa rijiya, wai zai bani.
Ina miki albishir, ina yafe miki. Tabbas Asma'u, dukkanin abin da kika aikata kin yi shi ne bisa biyayyar iyaye. Hakika dukkanin namijin da ya same ki a matsayin matarsa, wannan mutum ya yi dace ya more. Sai dai kai.
Bai kamata kunnuwana su ji kalmar kash daga gare ka, domin ina tabbatar maka za su zamo sinadarin raba ni da rayuwata a halin da nake ciki yanzu.
Ma'u, na yarda na amince zan aure ki. Kuma ina so ki sa ranki cewa hakan ba wai gata ne miki ba. Ni ma kaina na taimakawa, zuciya na taimakawa. Asma'u, na so ki. Na so ki kuma ba zan taɓa daina son ki ba.
Garwashi, garwashi. Ah, ah.
Ke Mardiya, wato ke har saurayi kike zaki fita ko? A tunaninki ban ganki ba. Me zaki fita ki je ki? Naga ko karya baki ba kike saurin fita.
Inna, na dan makara ne, kuma jiya na manta na taho da makullin Fauziya ne, shine zan kai mata kafin ta zo.
Ke kika sani, daman tambayar ki zan yi, kun gama magana da saurayinki akan maganar da za a yi da yaya da babanki?
Na yi mishi magana, inna.
To, ya ma sunan saurayin naki?
Sunan shi Abubakar, amma Lado suke ce mishi.
Ko da yake ba suna zaki aura ba. Saboda haka idan ya ce miki zai zo, ki mun waya ki gaya min sai in sanar da su a san me ake ciki ko?
To shikenan, sai na dawo.
To, Allah ya bada sa'a.
Na'am, sai na dawo.
Garwashi, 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 garwashi.
Morning, sir.
Good morning, sir.
Morning, how are you?
Fine.
Sahura?
Na'am, sir.
Tashi lafiya?
Lafiya lau.
Asama ba ta shigo ba?
Eh,
bata ƙaraso ba har yanzu.
Har yanzu?
Ga ta nan, sir.
On time.
I'm sorry, sir. Wallahi abun hawa ne ban samu ba.
Duk da haka dai bai kamata a ce in riƙa riga ke zuwa ofis ba gaskiya. Gaskiya ki gyara.
Insha Allah hakan ba zai
Tunda kin ga dai ba ke kaɗai bace a kamfanin nan.
Ke Hajiya, siyan mota ba na gaya miki ya kama ki.
Au, har albashin nata ya kai kuɗin da za ta sai mota a wannan ɗan ƙanƙanin lokacin?
Kin ga tsokana ta take. Ni dai bari in shiga daga ciki in gani nake da shi.
Sahura, ina gaya miki akwai matsala, akwai matsala, amma kin ƙi yadda. Ba kya ganin yadda ciyaman yake rawa kai akan yarinyar nan? Abun fa yana nema ya wuce gona da iri.
To ni kuma yanzu me kike so in yi?
Na gaya miki yarinyar nan ba banza take zaune ba. Ba kya ganin yadda yake yi a kanta? Akwai malamai ko asiri a cikin wannan harkar. Mu ma fa idan muka miƙe za mu kai ta ko ma mu fita.
Kai, Bilkisu, ke dai kina da ɗaukan al'amari da zafi. Kai, ni dai bari in ƙarasa aiki na don Allah.
Sahura, dole sai mun nemar wa kanmu mafita. Idan ba haka ba, kullum a nan za mu ci gaba da zama akan wannan kujerar. Ke ba ki da wata magana sai aiki aiki, agogo, za ki ci gaba da zama a wannan kujerar.
Sahiya.
Na'am.
Na ga irin matuƙar ƙaunar da Rufaida take ma Kasim. Shi yasa na kira ki mu yi magana. Shi yasa nake so a yi aurensu. Duk da na yi magana da ita yayar tasu amma bata bani haɗin kai ba. Shi yasa na kira ki mu yi shawara. Kina ganin za ta jure wa bauɗaɗɗen halin Kasim kuwa in an yi wannan abu?
Ba Hajiya, dolen ta ai. Ai ita tafi kowa sanin halin shi tunda suna tare da shi koyaushe a cikin gida, Hajiya. Kuma na san ko da a ce Kasim yankan naman jikinta yake yi ko dukanta yake yi kullum, za ta jure. Sai dai kawai dai matsalan kisan inda soyayya take, ta iya yiwuwa ta canja, amma zan same ta mu yi magana.
To shikenan, ki gaya wa Hajiya Mariya, zan je gobe in same ta mu tattauna.
Ta.
Kafin maza su shiga lamarin.
Ta. Bari in samu Rufaida.
To shikenan.
Wai kan tambaye ka, me yasa kai wawa ne matsiyaci mara zuciya? Ba na ka kira na ba? Oke, ka sha da na ce maka zan take ka da mota, ka sha wasa nake yi ko? Wallahi in baka daina kira na ba, wallahi zan take ka da mota. A'a. Wawa kai plus 4.
Dan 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 dan.
Ya dai? Ya da rawa.
Ki farin ciki mana dan Allah.
Gaya mun first, gaya mun menene?
Hajiya. Ayyai! Amarya.
Waye?
Albishirinki.
Goro.
Maganan babanmu ya tabbata.
Na mene?
Kin kusan zamowa amarya. Ke kin ma zama amarya. Ayyai! Kin zama amarya.
Kalla.
Ban gane in kalla ba. Wallahi da gaske nake miki. Maganan babarmu na maganan aurenki da Kasim.
Eh.
To ya tabbata. Dan yanzu Hajiya ta kira ni, daga wajen Hajiya nake. Wai Hajiya tana gaya min cewa wai in roƙe ki.
Eh.
Ki lallaba.
Eh.
Ke ne za ki iya haƙuri da Kasim, ki yi haƙuri ki aure shi.
Are you serious?
Na rantse miki da Allah. Kin ji daɗin da na ji ke? Ah, da Allah sakin sakin sakin.
Ban gane ba.
Sakin da Allah. Kalan ki je ki karya mun muƙamiki ko menene ake cewa?
Sorry, sorry.
In je ranar biki in gagara yin rawa.
Ya haƙuri, Allah ya baki haƙuri.
Kin san burin da na ci wa bikin nan? A ce bikin Rufaida MD Bako da Kasim Matawalle.
Eh mana.
Babba Matawalle.
Eh mana.
Hey! Wai ga ranar biki. Ke.
Wai Allah. Anti. Ran da aka ce an ɗaura aure na da Kasim Baffa Matawalle. Inna lillahi.
Mene?
Zan zuba ruwa a ƙasa in sha.
Ruwa a ƙasa to ana mutuwa.
Ke baki san da nake.
To da ki mutu ba kai ki gidan shi ba kuwa.
Ai to.
Wanda ki gode wa Allah ki farin ciki.
Alhamdulillah, Allah na gode maka.
Alhamdulillah, Allah na gode maka.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya fi wuta zafi.
Biyan buƙata ka ji gaskiya, ku zo biɗar maganin gargajiya. Annur Islamic Medicine Center.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Aisha Najamu.
Sunana Khadija Muhammad.
Alhamdulillah, dukan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ba za mu gushe muna farin ciki tare da godewa masoyanmu masu karɓar magunguna daga gare mu suna jin daɗi, musamman masu amfani da maganinmu da ya shahara da suna Masturbation Cleanser. Maganin da aka samar da shi domin magance matsala ta kankancewar gaba ko tsinkewar ruwan mani ko matsala na rashin ƙarfi ko kuma gaba ɗaya gabanka baya tashi sakamakon wata matsala da istimna'i ya haifar maka. Wannan magani namu na magance matsala ta rashin aihuwa. Duk wata nasara da wannan cibiya ta samu a duniya sanadiyar Masturbation Cleanser ne, domin magani ne da har yanzu babu kamashi. Lambobin yabo a koda yaushe da kuma godiya ga Allah da muke ji daga bakunan al'umma, wannan abin shi yake sa mu farin ciki, yake ƙara sa mu hoɓɓasa wajen ƙara inganta magungunanmu domin magance larurori daban-daban. Muna da ofisoshi a birnin Accra na ƙasar Ghana da kuma birnin Kumasi. Muna da ofis a birnin Kano, Lagos, Abuja, Jalingo, Daura, Funtuwa da kuma birnin Minna. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. A yanzu haka wakilanmu na nan cikin birnin Tripoli da kuma Sabaha da kuma Misrata. Al'ummar ƙasar Saudiya, muna da wakili a nan birnin Makka. Za ku iya samun magungunanmu a wurin shi. Al'ummar ƙasar Kamaru, muna da ofis a birnin Duwala. Masu fama da matsala na hawan jini ko ciwon suga ko ciwon hanta ko ciwon koda ko matsala na infection ko mai tsananin infection a jikin ɗan adam. Masu fama da matsala na fibroid, wato ƙarin mahaifa wanda ke hana samun ciki ko ke sa yawan ciwon mara, mun tanadar muku ingantattun magunguna kamar yadda kuke gani domin raba ɗan adam da cutar da ke damun shi. Wannan cibiya muna hada idanuwanmu bacci domin binciko magunguna daga littattafai da kuma har hada su ta ɓangaren haɗa tsirrai da itatuwa da sake-saki domin samar da magunguna na gargajiya masu inganci. Za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobi da muka saka na garuruwa da kuma ƙasashe daban-daban. Muna aiki na delivery service a ko ina kake, za mu iya aika maka da magungunanmu cikin yardar Allah subhanahu wa ta'ala.
Wannan ne ya sa shahararren kamfanin nan mai suna na Batul Sub ya kawo muku ingantacciyar data mafi karko akan farashi mafi sauƙin gaske, ƙasa da yadda kuke sayan data a ina.
Za mu iya sayan kati da kowane irin layi a ƙasa da ₦100.
Bugu da ƙari, muna siyan katin kowane network kama ga MTN, Glo, Airtel da kuma Nine Mobile.
Sannan da masu ƙananan kamfanonuwa da suke saran data a wajeje daban-daban. Muna ba da API documentation a kan farashi mafi sauƙin gaske.
Buga katin waya da data da za ka yi amfani da ita duk a cikin na Batul Sub, wanda da shi ne za ku iya duk wata mu'amalar zamani kai tsaye.
Sannan za ku iya biyan kamar DSTV, GoTV, StarTime tare da biyan kuɗin wutar lantarki da kuma data card printing.
Muna sai da katin duba jarabawa kamar WAEC, NECO da kuma JAMB. Za ku iya samun mu akan shafinmu na butulusop.com.
Sannan idan kana sai da data kuma kana da aboki shi ma yana sai da data, to idan ka gayyace shi ya zo kamfanin mu ya rijista da username ɗinka, Duk datar da ya sayar, to kana da commission ɗinka.
Sannan za ku iya samun adireshin mu.
Bacirawa, kwanar Madugu.
Tsallaken yamma a Turmuzi Plaza. Shago mai lamba 2.
Za ku iya samun mu a lambobin waya kamar haka.
Salamu alaikum.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha, ga Rizoli Cafe, yara kuma ku sha. Nawa ne naki ne, kowa zai iya sha.
Salamu alaikum.
Rizoli Cafe sirrina ne na ɓoye. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari. Bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni.
Rizoli Cafe kenan. A duk lokacin da nake cikin kasala ko kuma na ga wani makusanci na yana cikin kasala, to da sirrin Rizoli Cafe nake kawar da damuwarmu.
Tabbas ni ma na shaida, domin bayan na sha Rizoli Cafe na ji karsashi da ƙwarin gwiwa a jikina. Da Rizoli Cafe zan dinga amfani a gida har da gurin aiki. Ku nemi naku a kasuwa domin Rizoli Cafe shine sirrin.
Albishirinku jama'a, kun taɓa tunanin irin cunkoson da yake faruwa a cikin faɗin birnin jihar Kano? Ka taɓa yin tunanin yaya za ka yi ka mallaki muhalli a estate? Kamfaninmu na Al-Ihsan Estate and Property Agency ya zo muku da tsari ta yadda za ku mallaki muhalli cikin sauƙi a estate, wanda a yanzu haka mun yi tsari irin na adashin gata. Kamar yadda muka saba kawo muku cewa muna da gidajen mai, muna da plaza plaza, sannan har yanzu muna ƙara sanar da ku cewa fulotanmu da muke da su akan titin Gwarzaron na Tabarakallah mun ƙara samar da wasu. Muna da wasu a Amana City, kanan a yanzu haka muna da wasu akan titin Maiduguri. Kusan da Zakirai Model City wani katafaren gari ne da aka samar da shi wanda yake ɗauke da manya-manyan hanyoyi. Ƙaramar hanya a cikinsa shine kafa 40, amma duk hanyoyin da suke cikinsa kafa 50-50 ne. An tanadar masa sola akan titi, an tanadar masa magudanan ruwa ta inda dukkanin inda za a shiga fita ba ku da matsala. Gari ne da yake ɗauke da makarantun boko da islamiyya, secondary, primary, an yi katafaren asibiti da ƙaramin clinic a cikinsa. Sannan a yanzu haka mun tanadi wani katafaren gari a jikinsa shi ma da aka ɗauko tun daga ƙasar America, wanda zai zama ɗaya ɓangaren nasa, ɗaya ɓangaren kuma akwai katafaren gari da mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya samar da shi ga ma'aikatansa. Don neman ƙarin bayani za a iya zuwa ofis mu kai tsaye da ke kan titin Ring Road, unguwar Hotoro, opposite Kitabu Sunna, gab da Luxurious Park, da an shigo Sabo Plaza saman shagon Rufaida, ko kuma a kira mu kai tsaye a wannan lambar 090 30 37 6294, ko kuma a yi mana magana ta WhatsApp a wannan lambar 080 63 90 6228. Sai mun ji daga gare ku.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya fi wuta zafi.
Assalamu alaikum. No, i zamanki, i zamanki, i zamanki. Ya hayyu ya qayyum. Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Ya mai jikin naki, ya ji sauƙi?
Eh, ya ji sauƙi.
A wani gari ma kika ce yake? Ko da ki share ma dama dai kawai dai na tambaya ne, tunda da ya ji sauƙi yayi shikenan. Ina fatan dai kina jin daɗin zaman ofis ɗin nan ko?
Sosai ma ina jin daɗi.
Amma ya kamata kin duba wannan system ɗin naki kuwa? Yana yin hanging, na ɗan yi amfani da shi kwana biyu na ga yana rirriƙewa. Ki rubuta wa manaja matsalar ki sai a kawo miki wata.
To ba damuwa insha Allah.
Ba damuwa.
Ba.
Eh, sai an jima.
To, bye.
To, shikenan dai.
To, ya yi amfani da kwamfuta ta kuma? To, ni fa zan tafi.
Yau kuma ba za ki jira ni mu tafi tare ba?
Wallahi ba gida zan je ba, wata unguwa zan biya shi yasa, amma ki haƙuri.
Ba komai.
Yo mu ma ai ya kamata mu tashi tunda lokacin tashin ai yayi.
To Allah ya kai mu gobe lafiya.
Amin ya
Sai an jima.
Sai an da safe.
Allah da iko yake. Kai, barka da zuwa amarya. A'a.
Daman kamar yadda na gaya maka.
Na'am.
Babana ne da yayarsa da ta zo daga garinmu. Suke so za ku gaisa sai ku tattauna.
A'a, to ikon Allah. Suna ciki, ita ta zo yanzu daga can gida kenan. To na je in yi wanka in dawo ko a'a yanzu ma iya shiga?
A daman kai suke jira eh. Kai suke jira.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Sanda zuwa hajiya.
Yawwa.
Maraba.
Yawwa.
Sanda zuwa.
Sanda Yawwa.
Ga gurin zama. Bismillah.
Kai Allah na.
Sanda hanya.
Yawwa, sannu, ina kwanan mu?
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Ba gajiya.
Da kuna lafiya ko?
Lafiya kalau, ya kwana biyu?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Ina mu Hussein mai gidana? Baki zo min da shi ba.
Tsohuwar soyayya ce ta motsa.
Ai ba na son tsoho, sabo nake so dala aiko mu.
To idan dai tsohuwar soyayya ce ta motsa, sai ki je aiki gan shi.
Gaskiya ne.
Wato na san Rufaida ta jima tana son Kasim. Shi ma fa yana son ta, amma kin san halinsa, wani irin bauɗaɗɗen mutum ne. Ya ƙi ya ba da kai bori ya hau. Kin ga haka dai muka sha fama lokacin nan, muka yi ta faɗa da Zahiya da Mustapha kafin Allah ya kaddara wannan abun aka yi.
Haka ne gaskiya.
Lokacin Alhaji yana raye, Ubangiji Allah ya masa rahama.
Amin, amin ya Allah.
To, Yanzu na zo magana auren su ne.
Ina jin ki.
Ya za a yi?
Gaskiya na ji daɗin magana da kika zo da shi hajiya. Kuma na karɓe ta hannu bibbiyu. Ba dan ma karki ce na yi sauri ba, da na kira Alhaji mun yi magana. To me za a jira?
A'a, ba sai kin gaya masa ba. Ni dai na zo ne mu tattauna ni da ke. Daga nan kuma zan wuce can gidan ƙanin mahaifinsu, Alhaji Sama'ila. Duk da dai na san Alhaji Baba shi ma kaman uba ne a gurinsu. Amma gara ma dai in je can wajen danginsu, su ma su zo a yi maganar.
Gaskiya na ji daɗin wannan magana. To Allah ya sanya alkhairi.
Amin.
Barin sa aka miki ruwa.
A'a, ba sai kin yi wani wahala ba.
A'a, ina zuwa dai.
Kaki. Hajiya kenan.
Madalla. Ina wuni ba?
Garwashi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Asma'u, gaskiya Allah na son ki. To, Allah Ubangiji ya kawo min mafita ne ma.
Amin ya Allah. Sai dai ina ɗauke da wani albishir mai daɗi, ki ce goro.
Ha wani goro kuma? Goro ai na tsofaffi ne, ni dai sai alawa. Me ya faru kuma, gaya min?
Daga yanzu zuwa kowane lokaci za a iya ɗaura min aure da yayan Mudan, saboda mun kammala komai da shi. Mun fahimtar da baba ma ya fahimta. Yanzu haka da kanshi ma ɗazu baba ya kira shi ya ba shi haƙuri.
Amma Ma'u, wani tanadi kika tanadar wa Samira? Ya zaki da ita?
In dai akan Mudan ne, rayuwa ta jihadi ce tsakanin rayuwa da mutuwa. Samira duk ƙaryan kishi take, in ta nemi mai zaman lafiya sunana Asma'u Sani mai haƙuri, idan kuma ta zaɓi akasin haka. Kin ga ni dai na rufe nawa labarin, don haka ki bani naki. Wannan waye shi?
Wancan shine wanda zan aura, Asma'u.
Shi ne wanda zaki aura kuma? Ban fahimta ba. Yaushe kika san shi? Yaushe kuka yanke duk wannan shawaran ba tare da sani na ba?
Ke kanki bakin ce rayuwa gaba da bayan ta cikin ƙalubale take. To shine na fara nawa tun wuri.
Ba za ki kafa hujja da magana ta ba, saboda wannan abin kamar sai da rai ne. Ya kike ganin makoman wannan abin da kuma makoman 'ya'yanki da zaki haifa nan gaba? Me yasa zaki yanke wannan shawarar ba tare da sani na ba? Mardiya, kin san duk abin da za mu yi ni da ke muna yi wa junanmu shawara. Amma me yasa zaki zo min da wannan magana ba tare da kin neme ni shawara ba?
Ma'u, magana ta ƙare. Kin san da cewa Gogo ta sanya kowa a cikin maganar nan, kowa da kowa har 'yan uwan Abba? Komai ya ƙare ai.
Ki haƙuri.
Amma na yi mamaki a shekarunka a ce ka rabu da mata har huɗu. Malam Habu, sunanka kenan ko?
Eh, haka ne.
To amma me dalilin rabuwa da waɗannan matan?
Ai ka san yanayin mata, duk halinsu ɗaya ne, Alhaji. Kuma ni ba laifina ba ne, duka laifinsu ne.
Haba Habibu. Kai sai ka ce baka san halayyar mata ba? Mace kuma? Kai.
Eh, amma duk da haka sai ka gaya min dalilin da ya sa ka rabu da mata huɗu, duk da dai kana da sana'a ka da rufin asiri.
Habibu, tun da ka haɗu da shi, tun haɗuwarka ta farko, bai ɓoye maka komai ba, ya fayyace maka komai nashi, ba abin da ya rage ka da shi. So kake kuma Habibu sai ka ƙure shi? Me kake so ya ce maka kuma? Ni yanzu abin da nake so guda ɗaya ne, Habibu. Ka ba shi dama ya turo magabatansa. A zo a zauna a yi magana komai, a tsara yadda za a yi wannan abin, auren nan. Kuma ni a nawa shawarar ba na so a ɗau lokaci a maganar auren nan, a sa shi da wuri-wuri, a yi da wuri-wuri, in je ma in sanar da dangi da kowa maganar auren nan. Ko ka manta kai ɗan dangi ne gaba da baya? Yarinyar na dangi ce. Kuma wannan lokacin ake jira a yanzu. Abin da aka sa a gaba kenan ake jira a yi.
Eh, haka ne. Tun da dai ita ta nuna tana son sa, ai shi kenan.
To ka gani, me za a jira yi? Ba abin da za a tsaya yi. Kawai ka bashi ya turo magabatansa.
Garwashi.
Baba, ka kwantar da hankalinka. Alhamdulillahi, na tabbata insha Allahu zan iya kula da kaina, in kula da ku, in kula da yaran nan.
To Ma'u, Allah ya saka miki da haira.
Amin.
Na gode. Allah shi miki albarka.
Amin.
Koma ciki. Don Allah kada kowa ya ƙara ruɗa miki. Ki ji shawara ta, ki ji ko?
Insha Allah.
Jiki.
Garwashi, garwashi.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya fi wuta zafi.
‘Ya'yan itatuwa na da matuƙar alfanu a jikin ɗan adam. Don haka kamfanin Rufaida suka burge ni wajen kawo ‘ya'yan itatuwa a sabon samfurin kayan su na Rufaida.
Kwarai kuwa Alhaji, shi yasa kamfanin Rufaida suna matuƙar burge ni. Ba fa su jima da kawo mana Thick and Creamy ba. Muna sha muna annishuwa kuma.
Wannan gaskiya ne.
Ai ni momi ba abin da ya fi burge ni a sabon samfurin Rufaida yogurt na Fruit Pieces, ba wanda na fi so na fi jin daɗin sa kamar wannan 'ya'yan itaciyar strawberry ko kuma wannan coconut.
Ni ko anti na fi son mai kayan itaciyan peach ko kuma chocolate.
Sabon kayan kamfanin Rufaida na Fruit Pieces na nan a kowane shago a faɗin ƙasar nan. Kada a manta, 'ya'yan itatuwa na gina jikin ɗan adam. Ku yi amfani da Fruit Pieces na kamfanin Rufaida.
Fruit Pieces, sababbin kayayyakin kamfanin Rufaida.
Ai wallahi kuwa shi malamin nan yana son abu ta online.
Wallahi fa. Wai wannan assignment ɗin ma fa kin san wai ta email yake so a yi submitting ɗin shi?
Sorry da Allah, bari sa data sai in kira ki.
Hello? Hello? Kash. Network.
Zauna, na sanar da ke yadda za ki siyi data mai sauƙi cikin wayarki da kuma farashi mai rahusa. Shiga Play Store ki ɗauko manhajar Naira Plug. A Naira Plug ne za ku iya samun data mai sauƙi wanda zai ɗauke ku tsawon lokaci kuna aiki da shi. Za ku iya biyan kuɗin dukkan cables ɗinku kuma nan take su fara aiki. Haka zalika za ku iya siyan pin domin duba jarabawanku NECO ko WAEC. Za ku iya ajiye kuɗi a cikin asusunku na Naira Plug, sannan za ku iya tura shi cikin asusun bankinku sanda buƙata hakan ta taso. Naira Plug, datar fita kunya.
Yar uwa, idan har sutura kike sakawa, sai kin ziyarci Next Generation gidan haɗewa. Yayi yayi. Next Generation duniyar kaya. Yayi yayi. Next Gen Textile gidan kaya. Yayi yayi. Mata da mazan mu, yara har manya. Yayi yayi. Kowa ya shigo ya kari idan karya. Yayi yayi. Lale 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 da zuwanki. Amsa zauna
Siyan mana kaya cikin aminci da inganci.
Ne kam 'yan samari. Next.
Yeah.
Ƙira ingantattun yadika na maza da na mata, launi iri daban-daban na zamani.
Nau'in suturar zamani a kowane mataki daban-daban.
Na kece raini, shahara, bunƙasa sai a kamfanin Next Gen.
Duniyar ƙirƙire-ƙirƙiren sutura irin na 'yan birni sai a kamfanin Next Gen.
Textile.
Layye layye mai layye kwashi yake da nama ashe.
Next Gen, duniyar suturar da babu kamar ku.
Muna nan a garin Kano, Fage Plaza, daidai bankin UBA, ko kuma branch ɗinmu da ke Abuja, F7 FH The Avenue Plaza, 27 Alexandra Street, off Aminu Kano Crescent, Wuse 2.
Muna delivery a duk inda kuke so kuma kuke buƙata cikin gaggawa da kuma inganci.
Ziyarci Next Generation gidan haɗewa.
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu, duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic. To da izinin Allah cibiyar mu ta Kashful Alil tana aiki ne ƙarƙashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya haɗa mata da magani. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuz Tibbi Sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunanmu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiyya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata. A jihar Zamfara muna Gusau daidai Labin Labin. A jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya futa zafi.
Ah, madam. To, mu Allah zai mana fita.
Ban gane za ka fita ba a daren nan, ina za ka?
A'a, mai da wukan. Me wani na tada jijiyoyin wuya? Mudan ne ya roƙe ni ce min da Allah zan raka shi, za mu je wani guri, za mu dawo. Ya ma zo da motarsa ƙofar gida, ba da mota ta zan fita ba. Shi zai kai ne daɗe.
To amma dan Allah baby kakka yi dare.
Ha, to me zai kai ni wani dare ni da daga rakiya? Hmm? Da Allah ku yi ƙoƙari ki rufe ƙofa wannan ɗan nan. Kada ku bar ƙofa a buɗe da na baya da nan.
Kwana za ka yi a waje da za ka ce a rufe ƙofa?
A rufe security ke ban da matsalar ke yanzu ana barin ƙofa buɗe ne a ƙasar nan. Ki rufe idan na Ba zan yi ba.
Baby kakka yi dare. Sai ka dawo.
Malaya.
Kana ta ɓata lokaci.
To ina za mu ne? Na ga ka ɗau wannan wanka. Ka fesa turare ka ce na fito.
Na fito. To ai shi sa na ce kai ma ka shirya. Neman aure za mu je a daren nan.
Neman aure? Auren wa?
Auren Ma'u.
Auren Ma'u.
Wallahi da gaske nake. Ai ka san auren ta ya mutu. A ranar da ta tare a nan gidan nata a daren.
Auren Ma'u ya mutu?
Auren ta ya mutu.
To me ya faru?
Ban sani ba. Kawai rabona ne ya rantse. Shi yasa na ce yanzu ka zo mu tafi. Zaga? Wai kamar baka yadda ba ne.
A'a, mu je. Allah ya kai mu, mu je.
Garwashi yana da zafi.
Yanzu ke Larisa, ba za ki daina faɗan nan ba? Kullum in nemi miki nasiha, in nemi ki faɗa, ba za ki daina faɗan nan ba. Da tsufana da komai, ko tausayina ba za ki ji ba.
In ta cewa ki bar rigimar nan, ki bar rigimar nan, ba za ki bari ba. Ha ba Lawisa.
Kin ga kaka, ni fa wallahi babu wanda ya isa ya taka ni ban taka shi ba. Haka kawai mutane sai su rinka rena mun wayo. Ni fa kin ga ki rabu da ni. Za ki ci wannan taliyan ne ko kuma in ci gaba da cin abuna? Ki faɗa
Ni na ci tuwo na na ƙoshi, wannan ɓata min ciki take.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Abu barka da A gida kaka.
Lafiya lau. Lafiya lau.
Uban me ya kawo ka cikin gidanmu? Ban ce kar ka sake zuwa cikin gidan nan ba? Ban ce duk inda nake kan na sake ganin ka ba?
Kaka, in Allah ki taya ni ba ta haƙuri. Wallahi tallahi kaka, ni ban taɓa sanin sharin soyayya ga yake ba. Allah ya jarabce ni da san baiwa Allah nan. Amma tana ta biyar ya kamata ta dinga min irin wannan ba. Ni fa yanda nake san baiwa Allah nan, wallahi kaka, da za ku yadda. Wallahi kayana zan kawo ko in tare a gidan nan kawai in dinga kwana a nan.
Ka ji ɗan renin wayo. To bari ka ji, wallahi duk abin da zaka gaya wa kakata, wallahi ba ka isa in dawo mu'amala da kai irin na baya ba. Tashi ka fita ka bar mana cikin gida.
Haba Lawisa. Mai ƙaunarki ya zo har gidanku, bai kamata ki rinƙa yi masa irin wannan ba. In ta gaya miki abba kya ganewa, Lawisa.
Kaka. Kaka, wallahi ki rabu da wannan gayar. Kamar ni zan yarda na auri rago ne wanda gidansu ma ya gagara ya rushe shi? Ai wallahi wallahi bai isa ba. Wannan me zai iya to ko a filin daga? Ka tashi ka fita daga cikin gidan nan.
Ai ni na gaya miki ni ba laifi na ba ne, na iya bakin ƙoƙari na. Wannan yarinya ce Zubaida gaba ɗaya ta bi ta yi duk kuɗin su na account ɗinta. Ko ba haka ba, na yi a bani in zo in aure ki mu zauna zama ya zan yi, abin ya fi ƙarfi na.
Kai ka sani, banza mara zuciya. Iya magana ta da kai shine ka tashi ka fita. Ina ba za ka tashi ka fita ba.
Gardafi, ka gane? Tashi kai tafiyar ka, in ta sako na daidaita ku.
Tashi, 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 tashi.
Tashi kai tafiyar ka, tashi kai tafiyar ka, i tafiyar ka. In ta sako na daidaita ku.
Kuma wallahi wallahi duk ran da ka dawo min cikin gidan nan ba da magana mai ma'ana ba, wallahi Allah kaɗai san abin da zan yi da kai. Aikin banza, aikin wofi kawai.
Ina wuni ba?
Lahiya Lahiya dumi.
Na gajiya. Lafiya ƙalau.
Sannan ku.
Yawwa.
Sannan ku yanzu aka tafi halal.
Eh wallahi. Sannu.
Yawwa, dama baba ina fatan Ma'u ta faɗa maka akan sun gama magana aurensu da Madan.
A ji ɗiyan yau ko? To ina ga dai ko kumya ta kaji ko kuma mancewa ta yi ta faɗa min. To amma dai tunda Allah ya kawo ku, ni wallahi na amsa. Kuma don Allah don annabi, tunda kun taho kun zaka nan ne tare da shi. Ku roƙa min arziki ga mudan suru. Don Allah abin da ya faru baya shi ya min.
A baba.
Shi ne ma abin da ya kawo mu don mu jaddada abin da ya haɗa mu da kai na alkhairi.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Baba ba komai, komai ya wuce.
Babu komai, ai komai ya wuce.
Komai ya wuce.
Yaron ga Allah shi ma albarka.
Amin ya rabbi.
Allah shi ma albarka.
Amin.
Don Allah don annabi ko nan gaba. Ga ka koma tuna abin da ya faru. Ka gani ni? Duk na aza goshi na ƙasa ina sallah ina roƙawa Ma'u Allah shi kawo mata miji na gari. Kaga dai ta tabbata kaina. Don Allah a hankuri min.
Ba komai. Ba komai. Mun riga kamar yadda ya faɗa. Mun riga mun yi magana da ita. Ba ma so abin ya ɗauki wani lokaci mai tsawo.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Mun daidaita zuwa jibi ma sai a ɗaura auren.
A ɗarma arma.
Ƙwarai da gaske.
Babu laifi wallahi. Ni in dai kun shirya. Kawai ni matsala ta shine ɗan abinci, kaga danginta duk za su taho da su.
Ga wannan ma baba. Wannan kuma sadakinta ne?
A'a. Hai.
An zama ɗaya.
Hai.
Gaskiya ne.
Rayuwar ga wallahi rayuwar ga in ba kai tunani ba to wallahi kana aikata shirme.
Gaskiya ne.
Yanzu ɗan ga in banda Allah ya sa ɗan arziki shike. Ai bai koma diba ta da mutunci.
A baba komai ya riga ya wuce.
Duk ya wuce baba, da Allah bar wannan magana ya wuce.
To Allah shi saka da hairan,
Ya wuce insha
Amin ya Allah.
Allah shi saka da hairan.
Allah, ya wuce insha Allah.
Amin ya Allah.
Kaga wannan gudunmuwa ka basuwa saboda kaga akwai ƴan uwana da za su zakkuwa daga Sokoto da kuma dangin mahaifiyarta, tunda kaga ai marainiya take ko.
Gaskiya ne. Haka.
To shine sai a haɗa nan duk a samu dai a ƙarar da ma a haita kumya.
Ba damuwa.
Eh, kuma jibin in Allah ya so a taho ana sallah ce a zahar mu haɗa a ɗar aure.
To.
Yau dai alkawari ya cika wallahi, na bintsire yarinyar nan ga jakan nan.
To shikenan. Yau gadda a ɗaki na za mu kwana mu tafi, saboda idan Lakurawan nan suka zagayo, wallahi ɗauka za su yi ɓarayi ne mu, saboda suka ga layin nan a wuyanka.
Wannan haka yake, shi yasa ma ai za mu mako ba.
Kamar ya kuyi mun kwaba kai, saurara mana da Allah. Ai daga nan wallahi gidan Sulawisa zan je kawai in danka mata jakan nan a hannu.
Da Allah. Ka fi kowa sanin yar bariki ce. Wa zai ganta a gida da daddare? Ba ta kwanan gida. Mu je.
A to yanzu kawai ka gane za mu je, duk yaron da ya taɓa wallahi sai na sa mutum bacci. Amma dai kuna da tabbacin mai wahala ne ni ko? To zan yi wa mutum wahala wallahi ya taɓa.
Ba zan ma yi bacci ba. Zan taya ka gadi.
Kai ya kake mun? Zan sa ma hannu a fuskar ka wallahi.
Garwashi zafi gare shi, ka ƙona ka zo gare shi.
Chairman. Wallahi haka yake kyau.
Sidi.
Allah taimaki chairman.
Ofisin nan fa yayi kyau.
Wallahi chairman, waje yayi kyau.
To kana ji na? Ka san yadda za a yi? Me zai hana a bawa Ma'ushi ta dawo nan ita?
Chairman, kai da ka ce ma'un nan ka fi so ta zauna kusa da kai.
Ok, na manta. Na manta.
Amma wani hanzari ba gudu ba.
Na me fa?
Me zai sa ma'aikatan nan namu su ƙaro ilimi, wasu daga cikinsu?
To yanzu fi sabilillahi sai dai idan ma'aikata sun tafi ƙarin ilimi, dan Allah waye zai yi aikin?
A'a, ai wata makaranta ce, Iconic University, online suke karatunsu.
Ok, online.
Eh.
Ok, Iconic University.
Yanzu kamar su Sahura, Bilki, Musa, in muka ba su dama suka ƙara ilimin zai taimake mu.
To amma in haka ne, me zai hana a fara tura Ma'u? Saboda kaga ita bata daɗe ba dama tana aiki. Su kuma sun daɗe suna aiki kuma ayyuka sun musu yawa.
Kai dai ma'un ka fa gani, amma ni a tura a ba su dama su duka suna zaune, kowa ya aikin shi. Dan ba su awa 'yan mintuna kana aikin ka ma za ka iya karatun ka tunda ba takura.
Iconic University.
Iconic University.
Yawa ya magana takardun can. An tura kamfanin? Ko tukuna dai?
Anya kwa sai dai mun je mun zauna. Ka san ni ma an kai maganar ma'un nan zai ji wani iri.
Allah ya shirye ka.
Sai da kai oga.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya futa zafi.
Al-Yusra. Al-Yusra tushen magani, akwai magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani al'ummar duniya, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika domin samo muku ingantattun magunguna a bisa koyarwa ta addinin Islam. Ina masu fama da matsaloli wanda ba san me yake damun su ba, har yanzu muna nan gurin taimakon al'umma inda muka ba su dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah.
Duk sanda zan ganka cikin kazar-kazar babu wata alamun kasala a jikinka.
To ai dole ka ganni cikin kazar-kazar kuma da kuzari na. Inda na kasance ko da yaushe ina amfani da magungunan Al-Yusra.
Masu fama da matsala ta kasala ko mutuwar jiki za a samu dacewa da izinin Allah.
To dole ne in mallaki wannan maganin.
Wannan shine HIV sachet, shine muke ba masu cuta mai kare garkuwar jiki. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar maganin idan mutum ya rabu da wannan lalurar ya ciko ragowar a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma da dama, kuma alhamdulillah mun samu nasarori, al'umma mun ga yadda kuke yaba maganinmu.
Juna biyu, shekara 10 ba haihuwa.
Wannan sachet ɗin shi muke ba masu matsala ta haifuwa, sannan yana magance matsala ta ƙwayoyin halitta a samu dacewa da izinin Allah.
Yanzu kin samu tabbas maganin Alisura ya yi aiki.
Ina masu fama da matsala hepatitis type A ko type B ko type C, masu fama da ciwon koda ko cutar asma.
Kowa yana da ƙwazon da in aka tashi yin jarabawa zai iya cin jarabawa.
Duk wata cutar da ke damunka, za ka iya garzayowa cibiyarmu ta Al-Yusra domin karɓar taimakon maganinta da izinin Allah.
Amma kai kana masturbation ko?
Wannan shine masturbation sachet. Duk wani side effect na masturbation yana wanke wannan matsalar da izinin Allah. Kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko yawan mantuwa.
Za ku iya garzayawa cibiyar Al-Yusra Islamic Hub don samun ingantattun magunguna na herbal da suka shafi cututtuka daban-daban, ingantattu, nagartattu domin lafiyanku.
Cibiyar Al-Yusra muna aika sakonnin magungunan mu a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. Za ku samu babban ofishinmu a cikin garin Kano, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a Sokoto, haka za ku same mu a cikin garin Taraba. A cikin ƙasar Nijar kuma za ku same mu a cikin birnin Maradi da kuma Niamey. Haka zalika a ƙasar Libya za ku same mu a cikin birnin Trablus ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Mutanen Kamaru za ku same mu a cikin Garwa. Mutanen ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Ƙasar Chadi za ku same mu a cikin birnin N'Djamena. Mutanen ƙasar Cote d'Ivoire da Algeria da Togo za ku iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ta wannan lambar.
Algazar Ventures, ku zo mu je, a baya da jallabiya, mu ne na farko.
Algazar Ventures, ku zo mu je, a baya da jallabiya, mu ne na farko.
Lale maraba lale baki, muna kiran ku. Algazar Ventures, ku shigo, muna jiran ku. Jallabiya a bayan ga sunan ganin idan ku. Jaka, akwatuna har da zanin gado na yayi.
Wato ka kawo ta gurin ado, ni ka bar ni a gida.
Kwantar da hankalin ki, uwar gidata. Ba ni ne na kawo ta ba, ita ce ta kawo ni. Ke ma kina da ikon da kake duk inda yake so a duk lokacin da yake so.
Har yaushe ta san an buɗe sabon Algazar a cikin garin Kaduna da har za ta kawo ka?
Soyayya ta da ado shi yasa duk wani motsin Algazar ina sane da su.
Daɗin abin nima a wurin kika gani, ba za ki mun gorin ado ba.
Haba yar uwata, ni fa ba gori nake miki ba.
Daɗin baki, idan da ya kai zuci kira na zaki mu taho tare.
Ni ne na ci mata ta bari tunda gobe ina gidanki sai in ɗauko ki ke ma na kawo ki.
Magana Algazar ba na jira sai gobe.
Algazarin ku hasken mu ne ya kunnu, akwatin aure na lefe ga jakunkuna sane.
Ƙasa shi zai biya.
Ko sun fi dubu.
Algazar shi ne na ɗaya.
Akwai hanyoyi da dama na nuna wa amarya soyayya, musamman ka kawo ta Algazar, ba ta dama ta ɗauki duk abin da take so da kuma taya ta dubawa. Duk macen da ta san kanta ba a riga ta zuwa Algazaru a baya General Enterprises Limited, inda dogayen riguna, takalma da akwatunan fita kunya suke. Mun ƙara buɗe sabon katafaren shago a Isa Kai Tara kusa da ofis ɗin DSTV a jihar Kaduna. Muna nan koyaushe akan waɗannan lambobi kamar haka: 08023257915 da 08094943431. Sai kun zo.
Sunana Aisha Barista Isha, muna gabatar muku da sabuwar manhajar
mai suna Islam 24 Data. Babu jinkiri, da zaran ka sayi data zaka ji shi kelen a akwatin wayarka. A cikin app ɗinmu za ku iya biyan cable subscription, bill payment, data airtime da ma sauransu.
Sannan duk wanda ya kawo mutane 50 suka yi rijista da app namu, kana da kyautar ₦30,000.
Maza da mata, kar ku sake a baku labari. Wannan ita ce namban customer care ɗinmu.
Sannan wanda suka yi kuskuren sayan kati ko suke da shi, ko ya kai na miliyan 1 ne, su tuntuɓe mu, mu muna saya.
Sannan wanda suke da application suna son API, wato farashin sari, su tuntuɓe mu, za mu ba su a rahusa.
Islam 24 Data, duniyan data.
Karka ce min kana raye kuma kana da waya baka amfani da Islam 24 Data. Islam 24 Data ta ce.
Ashe da gaske ne data ka koma sai da ko? Wata kan ka daga ni ka buga ni da ƙasa. Na ce na kore ka.
Ina ce ba ka sallama yaran na aiki ba, menene kuma ka honorable? Haba.
God have mercy.
To mu datan mu MTN muna ba da shi duk gig a ₦198. Airtel kuma muna ba da shi a ₦205.
Kai, sunan kamfanin naku?
Aljazeera Data. Kuma ingancin datan mu ne ya sa muke samun customers da dama, har muke iya biyan ma'aikatan mu albashi mai kyau.
To ta ya zan dinga samun wannan data taku? Ni ma ina sawa.
Da ka shiga Play Store sai kai sacin Aljazeera Data.
Ni ban iya rajista ba, ko ba haka ba mai kedi? Ya za a yi da irin mu da ba mu iya rajista ba?
To ga lambar wayar mu nan a ƙasa, kana iya mana magana ta WhatsApp ko ka kira mu don mu koya maka yadda za ka yi ka
Mai Aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkanmu da warhaka. Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda kuka sani da ɗan gado. Wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su da aljanu kala-kala ne. Akwai na gamu, sannan kuma akwai na ture, sannan akwai na gado. Sannan akwai aljani namijin dare wanda yake hana ɗaya mata arme. Wata kuma zai bata ta yi arma, amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai hana ta aihuwa ne kwata-kwata. Sannan akwai aljani wanda yake bata mutum dukkan lamararsa. Wani za ga ɗan kasuwa ne, ya koro kasuwanci kamar zai ci gaba, sai ga kasuwancin shi ya koma baya. To yanda al'amura na yake, a ce aljani ya zuba ma cuta ko ta waya ko a fili, zan ce ka riƙe daidai wurin da ke ma ciwo, nan take za ka ji wurin ya bar ciwo da izinin Allah, mutane sun sani. Sannan yanda aiki na ke, kamun in kama iska sai na sa ajiyar da yamma a jikinka ya kwashe ta, sannan in raba ka da shi, ba kai ba shi har abada kwata-kwata insha Allah. Da kai sai ka zo inda nake ba, in dai ka samu lambar mu, da izinin Allah za mu ma aikin ka kana cikin gidanka nan take, kuma za ka samu waraka insha Allah. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri, sai su kira lambar mu kamar haka: 99 01 48 54. Waɗanda suke a garin Konni kuma za su iya zuwa Karce Mun Wadata, daidai masallacin Juma'a Sabo, wajen tsohon wurin zamana. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Karce Maraɗi Kwalliya, titi wanda ya nihi Tarne, ka je tudurwa sai ka wace masallacin Juma'a, inda hanya ta rabu huɗu, za ga akwai rumfa wajen da ka tambaya da Malam Tasi'u Dan Gado, za a gwada ma inda nake insha Allah. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe, daidai police station ta Rimin Keɓe, sun zo nan su kira lambar mu kamar haka. Waɗanda suke a garin Katsina kuma za su iya zuwa Malali, gaban Salima Plaza, kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano, da ka zo ka tambaya da Malam Tasu, za a gwada ma inda muke insha Allah.
Maraɗi sunan shi Malam Tasi'u dan anaji da shi. Da maganin aljanu waraka Allahu ya ba gwani ɗan gado.
Mai maganin
Momi, ni fa gaskiya ki ƙara min tea ɗin nan.
Taɓija. Ni kan shayin nan kofi nawa zaki sha? Yanzu fa aka ƙara miki wannan kofi na huɗu fa kenan kika sha ko?
Kyale ta. Ke ba kofi shida na zuba miki ba?
Kar ki ga laifin su. Laifin ABC Pure Black Tea ne.
Wannan gaskiya ne.
Saboda shi ne ya zo da wani yanayin da in dai aka zuba maka ka sha sai ka ƙara.
Baba mai gadi, me na ganka kamar an jefo ka muna breakfast, me ya faru ka zo ka tsaya?
Kamshi Ummi, har muddin kuka zauna kuna shan shayin ABC Pet Black Tea, sai kamshi ya dinka bi na yana zolaya ta. To shine kamshin sai ya gayyato ni. To ba zan iya haƙuri ba, shine na zo ni ma in samu a bani ɗan kurɓa. Wannan da za a samu a mun famfansa, habba da na huta. Ina can na aikin gadi na. A gaban ku na manta Alaji yawa.
Ku nemi ABC Pure Black Tea da zaran kun ji jiki ya yi laushi, tunaninku ya dagule ko kasala ta maku duran mikiya. Yanzu za ka ji kwakwalwarka ta wartsake, ta ɗau saiti, kuzarinka ya bar zama saboda ingantattun sinadaran da kamfanin Alstolfan ya gina ganyen shayin da su bisa ƙwarewarsa ta fuskar ƙarfafa fasahar inganta lafiyar iyalinku a gargajiyance. Ku sha shagalinku a shayince.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya futa zafi.
Wato ni kaina na yi mamakin kiran Baba Raban. Kuma ya kira ni mun fara maganan daidai, ya gaya min ya ce lalle lalle ki zo, kawai sai wayar tashi ta katse, kuma na yi ta buga na yi ta bugawa na ji a kashe. To shine na ce to duk inda aka yi wani abu ne mai mahimmanci, shi sa na ce gara kawai ke ki je ki ci.
To irin wannan kira ɗan nan, irin wannan tafiya ba shiri ko tsaraba fa ban siya ba.
A ba damuwa, ai zan baki kuɗi, sai idan kin je kawai sai ki ba wanda ya kamata a ce a ba. In kika kwana biyu kika ji menene sai ki dawo.
To shikenan, Allah dai ya sa lafiya.
A lafiya, lafiya kalau insha Allah. Ni tunani na ma fargaba na kada mu je tashin ba mu samu motan ba tsarin ba, saboda yawanci da sassafe suke tafiya.
Eh, gaskiya.
Ma'u, dama ina so za mu yi magana da ke kafin ki fita. Babanku ya ce kun gama magana ke da mutan, gobe za a ɗaura muku aure ko?
Gobe kuma?
Eh, haka ya ce mun kun gama magana, gobe za a ɗaura auren ku.
Eh, mun yi magana, amma ai na zata za a ɗan iya bamu wata ɗaya haka, saboda ai na ga abin yayi wuri gobe gobe.
A'a Ma'u, ai gara ki haƙura a yi a gama a wuce wajen shi kenan. Akan me ki haƙura kawai.
To Allah ya sa haka shi ya fi zama alkhairi.
Amin ya Allah. Za a fita? Allah ya tsare.
Ta.
Allah sarki, Allah tabbatar da alkhairi, Allah sa a yi ta wannan yarinyar ta huta.
Baba! Baba!
Na'am, yaya aka yi?
Ke kika ɗauki jaka a nan gurin?
Jaka? Ban gane ba, wani irin jaka kuma, Zubaida?
Kenan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaddafi ya ɗauke jaka, komai da komai yana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yanzu sai da Gaba da da kuɗin yaran nan duk suna cikin ATM
Ya Allah, ya Allah. wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah, Allah. Mene muka ne ka jarabce ni da wannan dagar?
Allah ya isa, Allah ya tsine maka Ne bara.
Kai! Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yar wahala, ya nake ganin kina ta ciruwa kamar babu komai ma a ciki? Ai tuni na buntsire ta, wallahi tallahi na kwaci.
Kamar ya ba komai? Ai ko in ba komai. Wallahi laya an cuce mu. Mu kwana muna gadin jaka, muna gadin ka gadda. Haba.
Fitalla ciki dokar kai mana baki, za mu a samu wani abu a ciki. Ya kake haka ne?
Bacci ma ba ta iya yi sai da jakan nan, yar wahala. Tuni na kundume ta. Kar mi wahala fa kai.
Yawwa, ga ATM ɗinta ya samu, asirin Zubaida ya tono.
Alhamdulillah. Lokacin aure na ya zo, zan fada daga ciki, sai an jira ni wallahi.
Gadda, ni da Mega yanzu su sallame mu ko?
Mu ci gaba da tafiya.
Mu je jangul.
Kamar ya a sallame ku? Mu da za mu je ba ma mu je tukun mun ciro kuɗin cikin account ɗin ba. Babu inda za ku je, mu je baby.
Yaran ai dan wawuyar zama ne, kuma kar ku biyo mu. Kawai za a kasafta za a ba ku dan ku kai.
Lala Lala wisa.
Kaga, mu fa ba inda za ku bi mu mu je a ce salon barayi ne mu, ba zai yiwu ba.
Allah wannan yaron dan wuyar zama ne.
Za mu samo ku a
Mega.
Ni kaina Mardiya abin ya zo min a bazata. Amma kawai ayi a huta shine kawai. Kin ga karki wani damu, ni kaina kin san da na dinga jin wannan tsoron, amma yanzu na dake zuciyata duk abin da za ta yi ta yi, amma aure na da mudan ba fashi. To shikenan, ba damuwa, ni ma na kusa tashi, nan da awa 1 zan tashi, kin ga sai mu haɗu. Ok, to shikenan, ba damuwa.
Wai aure zaki ma'u shine baki gaya mana a ofis ɗin nan ba?
Kin ga wallahi ni ma abin ne ya zo min a gaggauce. Amma don Allah bana son kowa ya sani. In na natsu zan gaya wa kowa. Saboda ni ban sani ba ko ofis ɗin nan ba sa son aiki da matan aure.
Eh to, gaskiya ban sani ba. Tunda kin gani sai da mijina ya rasu sannan na zo na fara aiki a nan. Haka ita ma Bilkisu. Sai bayan aurenta ya mutu ta zo ta fara aiki. To amma ai ina tunanin magana aurenki ai ba zai zama issue ba.
Duk da haka dai kar ki faɗa wa kowa. Tunda ba wani biki za a yi ba, ɗaurin aure kawai za a yi.
To masha Allah. Amma na ji kina cewa mudan. Ba shi ba ne ya zo ranar ofis ɗin nan ciyaman ya kore shi?
Eh, shi ne. Shi ne ma dalilin da ya sa ba na faɗan magana aurenmu.
Kar ki damu. Insha Allahu ba wanda zan gayawa. Ga files ɗin nan.
Manaja ya ce in kawo miki.
Sun cika 100,000 cif cif. Ai ina ganin saura kwana 5 ɗaurin auren ku.
Eh, saura kwana 5.
Tabbas.
Eh, mudan, yadda dai dillalan nan ya fasalta min gidan, wallahi gidan yayi. Cewa yayi ɗaki biyu sai ban ɗaki sai kicin.
Amma Abbas, kaman ainihin da ka fasalta min gidan, kaman fa za a ɗan takura.
Ka gane mudan, ni a ganina za ka iya maleji da gidan nan. Nan da ɗan shekara ɗaya in ka zauna, in ya so sai a je a nemi wadda ya ɗan fi wannan ko? Ka san waɗannan mutanen fa short notice muka ba su, masu dillalan nan. Tunda abin nan magana ake yi na jibi ko?
Amma ka san Ma'u tana da yara guda biyu. To kaga dole sai mun samu wadataccen waje da kuma wani separate ɗaki wanda zai zama shine ɗakin yara.
Gaskiya ne, ai mudan ban san da yaranta za ta tare ba gaskiya. Gaskiya mudan, Allah ya saka maka da alkhairi. Wannan abin da kai Allah ya kai mizani kan aikinka. Ka san ma me za a yi kawai? Bari kawai na zo mana ofis ɗin na same ka, sai mu wuce mu je mu duba gidajen. Sai mu ga wadda yayi, in wannan ɗin bai yi ba sai su nema mana wadda zai iya yi, in ya so sai mu canza ai ko? To shikenan, ga nan.
Garwashi, garwashi.
Yawwa.
Sannu dawowa.
Yawwa. Ya kike a gida?
Lafiya lau.
To masha Allah, bari zan fita zan je in samu madan a ofis.
Wai ya har yanzu akan magana auren mudan ɗin ne?
Aha.
Amma ba ya ce ya haƙura ba.
Ke kuma me ruwanki?
Amma dai na ga kamar abin nan da kuke matar shi ba ta sani ba. Dan na ga kuna abin cikin gaggawa.
To kin zube ruwanki. Kin ga ba na son irin wannan abun ba. Idan ba za ki sa ki shiru ki yi addu'a ba, ki shiru da bakinki. Wannan ba abin da ya shafe ki ba ne. Ta sani ba ta sani ba, mai ruwanki. Ni sai na dawo.
Sai ka dawo.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya fi wuta zafi.
Na siyo koren amma Umma ba a samu wancan dahir kore ba fa.
To shikenan. Sai mu haka, sai mu malejin haka.
Ban yadda ba, babu yadda za a ce an tafi neman dahir kori a ce ba a same shi ba. Ni ba zan ci abincin da aka dafa ba tare da dahir kori ba. Idan za ku dafa abincin ku sau 1000, ni ko ba zan ci abincin nan ba sau 1000 saboda babu dahir kori a cikinsa.
Kwan Allah. Wai aka ce shiru mugun santi.
Wani da abinci a je a siyo dahir kori.
Ha, haba malam. Ya za ka kama dahir kori ɗin ka kankame su kuma?
Saboda tsoro nake kan dare za a dafa abincin da nake ci babu dahir. Jama'a ya kamata ku hankalta. Babu wani kori in ba dahir kori ba, in dai kun ga kori ba tare da dahir ba, to yeye kori kenan ka ku amfani.
Hattara, akwai wasu yanka makuri zauna da suke amfani da sunan dahir kori suna damfarar masu sayayya. Hajiya, Alhaji, ku lura tsaf, dahir kori duniya ne.
Akwai ɗanɗano dahir kori idan kun aza.
Wannan ne ya sa shahararren kamfanin nan mai suna na Batulu Sub ya kawo muku ingantacciyar data mafi karko akan farashi mafi sauƙin gaske, ƙasa da yadda kuke sayan data akwai ina.
Za mu iya sayan kati da kowane irin layi a ƙasa da ₦100.
Bugu da ƙari, muna siyan katin kowane network kama ga MTN, Glo, Airtel da kuma Nine Mobile.
Sannan da masu ƙananan kamfanonuwa da suke saran data a wajeje daban-daban. Muna ba da API documentation a kan farashi mafi sauƙin gaske.
Buga katin waya da data da za ka yi amfani da ita duk a cikin na Batulu Sub, wanda da shi ne za ku iya duk wata mu'amalar zamani kai tsaye.
Sannan za ku iya biyan kamar DSTV, GoTV, StarTime tare da biyan kuɗin wutar lantarki da kuma data card printing.
Muna sai da katin duba jarabawa kamar WAEC, NECO da kuma JAMB. Za ku iya samun mu akan shafinmu na butulusop.com.
Sannan idan kana sai da data kuma kana da aboki shi ma yana sai da data, to idan ka gayyace shi ya zo kamfanin mu ya rijista da username ɗinka, duk datar da ya sayar to kana da commission ɗinka.
Sannan za ku iya samun adireshin mu.
Bacirawa, kwanar Madugu.
Tsallaken yamma a Turmuzi Plaza.
Shago mai lamba 2.
Za ku iya samun mu a lambobin waya kamar haka.
Ka ce kana da matsala a gida baka je shifa'un ba, me kake? Ka fito yanzu ni ma can na nufa. Malam, Abubuwan da suke tafe da ni da yawa, amma wannan karan na zo ne a karan kaina. So da yawa ina ba wa mutane bayani akan maganar wannan cibiya ta Shifa'u, kuma suna zuwa su gaya min cewa sun gamsu da irin abin da aka ba su, kuma su zo su yi min godiya, wani ma har kyauta yake mun. A ce yau 'yata ta cikina, tunda aka yi mata aure tsawon shekaru babu rabo, sai na ce kai, bari in garzayo tun daga masu ilimin abin su gani, kila inda wata matsala sai a kau da ita.
Sunana Abdullahi, shugaban cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center, cibiyar da ta shahara wajen kawo muku ingantattun magunguna, musamman wacce ta shafi ma'aurata ko kuma magidanta. Shi yasa cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta kawo muku maganin istimina'i, wato over masturbation. Istimina'i tana kankantar da gaba, tana tattara gaba, tana kawo sauri na inzali. Istimina'i tana sinkar da kwayan halitta tare da hana haihuwa. Ina masu fama da matsala ta sanyi na infection, sanyi na ƙashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba. Sanyi tana da illa sosai ga lafiyarmu. Kaɗan daga ciki, tana cire sha'awa kwata-kwata, tana tsinkar da kwayan halitta tare da hana haihuwa. Ina masu tunanin babu maganin ƙanjamau, wato HIV? To ku sani, ita cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta tanadi ingantaccen maganinta wacce ta ba ɗaruruwan mutane kuma suka warke a kasa da wata 2 garanti. Idan na ji mutane suna cewa babu maganin ciwon hepatitis, sai na gode wa Allah. Ita cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta sha ba mutane da dama kuma suna warkewa. Kai, ita hepatitis tana da illa a jiki sosai domin akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma liver crisis. Mu sani wannan chronic ita take tara mutum ruwa a liver, har ma yake sa shi fitsarin sa yellow, yana kashe masa jiki, yana sa sa zawo da kuma rama gabaki ɗaya. Ita kuma liver crisis ita take bin jini da ma dukkanin family. Sai wanda Ubangiji Allah ya kare. Ubangiji Allah ya kare mu gabaki ɗayan mu. Muna da sirrika masu tarin yawa, ku dai ku tuntuɓe mu.
Ni da kai da kowa mu garzayo Shifa'u, duk wanda yake da matsala irin tawa.
A Algeria muna da sabon ofis, a Niger kuwa kusan state na Niger gabaki ɗaya muna da ofisoshinmu. A Najeriya kuwa muna nan a Kano, Maiduguri, Taraba, Jalingo, Adamawa, Mubi. A Libya muna nan a Misrata da kuma Tripoli. A Ivory Coast muna nan cikin garin Abidjan, Cameroon, Chad har ma da Saudi Arabia dukkanin muna da ofisoshinmu. Kuma muna tura maganinmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Kun san yadda aka yi ƙasar nan ta zama Najeriya? Kun san yadda Turawa suka sa bakin bindiga suka gwamutsa ƙabilu da mutane masu al'adu daban-daban, suka cakuɗa, suka gwamutsa, suka mai da su ƙasa wai ita Najeriya? Kun san yadda waɗannan ƙabilun bayan da idonsu ya buɗe suka shiga gwagwarmayar neman 'yancinsu daga hannun Turawan? Kun san yadda baƙaƙen Turawa waɗanda suka karɓi mulki daga hannun Turawan suka kama sitiyarin Najeriya suna murzawa yadda suka ga dama? Har muka kai ga halin da muke ciki? To ga dama ta samu. Tashar Tarihi TV da ke kan YouTube ta tanadar muku da shirye-shirye na musamman kan muhimman abubuwan da suka shafi Najeriya. Domin sanin tarihin siyasa, tattalin arziki, addini da zamantakewar al'umma, ku kasance da Tarihi TV da ke YouTube a koda yaushe. Ku dai kawai ku yi follow sannan ku danna subscribe a shafukanmu na YouTube, Facebook da TikTok. Kuna iya turo da tambayoyinku ta comment section game da duk abin da ya shafi tarihin Najeriya. Ma'aikatanmu sun shirya tsaf domin binciko muku sahihan bayanai daga masana da kuma ingantattun littattafai. Tarihi TV, mu san kanmu.
A cikin ƙololuwar fahimta da sanin alƙalamin rubuta labari mai ƙayatarwa, ilmantarwa gami da sanya nishaɗi. Zancen gaskiya ɗaya ne ko da masu faɗa da maraba. Taken wannan labarin shine Kuɗi ko Hauka.
Ga babban gida, ga babban mota, ga dan ƙarerriyar mata, fara fes, ga mazan kuɗi, ga ni cikin wani irin tantsame mai gida, ga motoci birjit laye, duk wanda nika so in shiga, ga wata mata zo kekiya ran da kekiya, kai hancin matan nan kamar kan biron da masa fara tas.
Lalle ɗan ga talaucin ga ya kai maka inda ya kai maka.
Da ji kun san akwai turkaniya da turka-turka a cikin wannan salo na nusarwa. Kamfanin Mai Doki Hausa Movies Entertainment shine ke gabatar muku da wannan labarin shirin mai dogon zango mai takin Kuɗi ko Hauka. Labarin Kuɗi ko Hauka labari ne da ke nuna tsintsar son abin duniya da rashin tawakkali tare da nusarwa.
Mafalkin ka kake so ya tabbata na kawai.
Awo.
Ka ganka maya maya, kana so maya maya ta tabbata. Ina zuwa.
Wallahi ƙawata na gaji, na nantsi da girman Allah na gaji da tafiyar na gaba.
Wayo
wayo wayo.
Labari ne da ya haɗa fitattun jarumai da ma'aikatan shiri kamar Bilyaminu Arzika na Rincima, Biliya Kwatarni, Yahaya Murtala Bawa Ɗangwari, Zara Isa, Hajara Gadalli, Mai Jidda Muhammad, Amina Amrita, Fatima Visible, Rukayya ‘yan Rukusi, Bello Abdullahi Ashana da kuma Nura Ajiya.
Malam Gambo. Ina kusa da tare da kai mun kai azhar. Haka. Tare da kai mun kai la'asar. Haka. Mangariba za mu yi anjima insha Allah. Haka. To kakka nemi ka sa ni wai cikin musulunci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ɗaukar hoto Abba Edita, ta ci hoto Anas Spicy, rubuta labari da tsarawa Faruku Aimar, shiryawa Bilyaminu Arzika na Rincima, ɗaukar nauyi Amina Sani Mai Doki, masarrafin na'ura Abdulmajid, manajan shiri Rukayya ‘yan Rukusi, mataimakin mai bada umarni Nura Abubakar FKD, bada umarni AY Yarima. Ku yi subscribe kuma ku danna alamar ƙararrawa a YouTube channel na Mai Doki Hausa Movies Entertainment. Domin ƙarin bayani kuma za ku iya rubuto da saƙo ta wannan lamba 07067087394 ko kuma kira kai tsaye a 09065228447. Kuɗi ko hauka.
Wallahi duk hanyar da zaka bi da ka ƙi da kaso, wallahi baka arziki sai Allah nan ya so ka yi shi.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya fi wuta zafi.
A'a. Hello Shukura, dama kina duniya?
Muna gefe dai muna lallaɓawa. Dama wani abu ke damuna, na ce dai bari dai in kira in ji. Kin san fa mazan yanzu mafi akasarin su ba gaskiya ne da su ba. Amma ban sani ba ko kin san maganar auren mudan kuwa?
Aure kuma Shukura? Aure a ina? Wani irin aure? A ina kika ji wannan magana? Wa zai aura?
Tun jiya dai na ga suna kulle kullen su, na kasa haƙuri. Domin ko ni aka ma ba zan ji daɗi ba. To yanzu haka sun tafi neman gidan da zai saka amarya. To abin damuwan ma wai ƙawarki Ma'u zai aura.
Aure Shukura? A'a. Ba Asma'u ba, baki ji daidai ba. Sai dai ko Zubaida kika ji, ba dai Asma'u ba, Zubaida kika ji.
A'a, Ma'u ce fa, har yana cewa zai riƙe mata yaranta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zan kira ki, zan kira ki, zan kira ki. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Nan yarinyar nan.
Yana da zafi, zafinsa ya fi wuta zafi.
Ɗau waya, ɗau waya, ɗau waya. Hello, Atine. Ba ke kika ce min an ɗaura auren Asma'u baran nan? Ba ke kika ce min an yi bikinta ba? Kin tabbatar an ɗaura aurenta?
Eh mana. Labarin ne ba shi da daɗin ji. Shi yasa na kasa kiran ki na faɗa miki.
Kina nufin yanzu Ma'u ba ta da aure?
Ke dai bari, wallahi daren da aka kai ta ya sako ta.
Madan ne aka ce min zai auri Ma'u.
Wallahi sai kin tashi tsaye.
Amma ki bari zan kira ki, zan tabbatar tukun, zan kira ki, zan kira ki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi Mudan baka isa ba. Ba wata ƴa mace a duniyar nan ta isa ta auri mijina, wallahi baka isa ba. Inna lillahi wa inna ilaihi
Garwashi.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kadai abin da ake faɗa ne yake shirin faruwa, ban taɓa zuwa gidan nan na ga babu bata nan ba.
Anti Ma'u, ni fa bani da burin da ya wuce a duniya illa in ga kin aure yayi Mudan. Gashi yanzu burina zai cika.
Ba girin girin ba dai temai.
Asabe? Ban gane ba. Ko hassada kike yi ne? Kina hasadan auren Mudan da Ma'u ne? Ciwon hasadan ki ya tashi? Hasadiya?
Wai ni maganar aure na ji ana yi a gidan nan ne? Wai ke Anti Ma'u, yanzu aure zaki ƙara yi kenan? Wani auren zaki sake yi? Ai shi kenan.
Yawwa, ina wannan tsinaniyar take? Munafuka annamimiya. Wai ke ma ba kya jin kunya a rayuwarki? Duk mazan duniya mijina ne kaɗai ya miki? Mudan kaɗai zaki aura a rayuwarki ta duniya? Shi kaɗai ne namiji?
Yawwa, shi kenan an zo an bayyana ko tantabara uwar miji, yar san miji, yar daɗi miji, kin ƙara so kenan ko? To, ba za ki zo ki mana hauki mana rashin kunya a gidan nan ba, ki mana tijara. Ki fice san ki alkafa wallahi Samira ina ga miki fita ki bar gidan nan da Allah malama.
Ba zan fita daga gidan nan ba, ba zan fita ba sai na tabbatar wa da Asma'u ba ta isa ta auri mijina ba.
Ke malama, ki fita ki bar mana gida. Ki fice ki bar mana gida muka ce.
Kun ga, ku banni da ita, ba hauka take ji ba, wallahi ko bori zaki hau sai na auri mu da saboda mu da mijin mata huɗu kuma ni ina ɗaya daga ciki.
Sai kin auri mijina Asma'u.
Ƙwarai kuwa.
Sai kin auri mijina Asma'u.
Ƙwarai.
Wallahi ba ki isa ba.
Bani
Ma'u ci gaba da keta.
Da katta.
Sai ki tashi munafukar banza munafukar
Wa wani kika daka?
An da ke.
Ni kika wa taron dangi a cikin Zan nuna muku ni cikakkiyar mahaukaciya.
Ƙwarai kuwa.
As as as.
Ai ko ba komai yau ma kin nuna mata ke jaruma ce. Wallahi ta ji a jikinta ba ma asuba'i jikinta ba yayi la'asar.
Ai ni yau kin min daidai, kin burge ni. Ashe zaki iya zama da mai kishiya? Kai yau dai kin na jinjina miki. Haka nake so. Kai da kika ci ubanta wallahi. Yar iska mara mutunci. Kullum ita ne kafarta da rashin kunyata da rashin mutuncinta. A nan gidan za ta zo ta dire. Dan tana takama nan gidan gidan 'ya'yan talakawa ne. Yar iska.
Dama da dagewa kuke kunne mata dukan tsiya ta isa ta roso ƙofar gidan nan.
Tana ramawa.
Wallahi ba ta.
Ni da na san ban yi goyon banza ba.
Ai gara haka. Gwara a ci ubanta wallahi ta gane cewa ba ta da wayo. Yar iska kawai mara mutunci.
To wai ma Miji da za a auri mata huɗu akan ta aka fara aure kuma kawarki ce kin san halinta sai ku zauna lafiya ku rufe akai asiri.
A zo ta dinga damun mutane.
Menene a ciki ne banda
Ai,
In nuna mata tun kafin. Ai ma'u na gaya maki ki auri mijina sai dai ki kishi da ni a lahira.
Inna lillahi.
Wallahi da
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
An ta Samira ki kashe Samira dama mahaukaciya ce ba ki da hankali dama mahaukaciya ce ke za ta kunna za ta kunna da.
Kin ga wannan Asma'u? Na rantse da Allah sai na zama ajalin ki yau. Kin ga wannan?
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya futa zafi. Yana da ƙuna wani jaja da zafi.